Premier Radio.
A cikin shirinmu da ya gabata muna tattaunawa ne da wani babban bakonmu, wato tsohon malamin makaranta ko mu ce jami'a, tsohon kwamishina, wato sannan kuma masani akan harkokin kimiyyar siyasa, wanda muka kasance da shi, wato Malam Mahmud Uthman, wanda ya yi mana jawabi na irin inda aka haife shi, karatun da ya yi, har ma muka zo matsayin da ya tsaya a matsayin kwamishina. To da wannan ne muka dakata, kuma muka alkawari in Allah yarda za mu dawo domin mu dora daga nan gurin mu ji inda aka yi sauran rayuwar. To yau Allah ya nufa mun dawo, kuma za mu ci gaba da kasancewa da ku daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. To kamar yadda muka faɗa, muna tare da babban bakonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum salam.
To a shirinmu na baya ya tsaya daidai inda muka zo batun inda ka zama kwamishina a lokacin tsohuwar gwamnatin Rimi, marigayi Allah ya ji kansa. To yanzu kuma za mu ɗora daga nan bayan kammala wannan wa'adi, ya aka yi, sannan kuma ina aka dosa, kafin tukunna mu ci gaba da sauran neman shawarwari kamar yadda muka nemi wancan.
Ito da muka gama gwamnati a 1983, ni dama sha'awa ta koyarwa.
Na'am.
To ina da sha'awar in koma jami'a in ci gaba da abin da dama nake yi. To amma kuma sanda nake jami'a na lura da waɗansu matsaloli da gwamnatin sojan Babangida ta fara kafawa, wanda na sani ko ba daɗe ko ba jima zai jawo rigimar ɗalibai da hukuma. Domin abubuwa ba a tafi da su yadda ya kamata. Babu kayan aiki yadda ya kamata tun a wannan lokacin. Kuma akwai waɗansu tsare-tsare wanda aka faro su na tattalin arzikin ƙasa wanda ake cewa SAP. To na ga wannan rigima dai ba irin wadda nake sha'awa ba ce a wannan lokaci. Saboda haka sai na samu aiki a wani kamfani da a Lagos, wai shi Leventis, wato na Leventis Group. To shine na tafi Leventis Group, kuma an na shekara da shekaru har sai da na ritaya.
No. To.
To su kamfanin sun yi amfani da ni a kamfanoninsu daban-daban daban, an zagaya da ni, wato na zauna a kamfaninsu na Coca-Cola, na zauna a kamfaninsu na yin gilas, wato madubi wanda ake yin kwalabe da shi da yake Ughelli a jihar Delta.
Na'am.
Na zauna a kamfanin Leventis Motors, na zauna a wurare daban-daban an yi amfani da shi. Na zauna a Abuja, na buɗe musu abin harkokinsu na Abuja.
Na'am.
To a taƙaice dai abin da ya faru kenan a Leventis.
Na'am. Ka shekara nawa?
Eh to ba shakka na shekara 30 a Leventis.
Eh, lalle lalle, alhamdulillah. In ne kai da
Da ban ɗauka zan yi shi wata 6 ba, amma Allah cikin ikonsa daga wannan sai a koma wancan, daga wannan sai a koma wancan.
Eh, to me ya faru? Me ya janyo aka samu wannan tsaikon?
Eh to sanda do na yi tsammanin da zan tafi, to sai abubuwa su canja. Kuma abin da ya sa da abin da mutane suke tsoron zuwa Lagos, wato ka tashi daga gidanka da asuba ka tafi aiki da za a fara ƙarfe 8, ba za ka je ofis ba sai watakila sai 8 ɗin ko 8:30 ko 9. In ka tashi daga aiki ƙarfe 5, ba za ka isa gida ba sai ƙarfe 12 dare ko wani abun nan. To amma Allah cikin ikonsa ina zuwa sai aka bani ran da na fara, ran da na kai kaina ga aiki, sai aka bani gida a Ikoyi.
Na'am.
Su kuma suna mainland, wato duk wanda ya san Lagos in an ce mainland wato ana nufin ɗaya gefen, wato ba inda Victoria Island da Ikoyi suke ba, ɗaya gefen inda ake da su Yaba, su Ebute Metta nan da sauransu.
To na'am na'am.
Saboda haka duk inda in za na aiki, masu go-slow suna gefe, suna wancan gefen. In na taso daga aiki, masu go-slow suna ɗaya gefen. Saboda haka daga lokacin da za na bar gida zuwa ofishina duka ɗan minti 20 ne kowane lokaci.
To.
In kuma an tashi ɗin haka. Amma abokaina da abokan aikina da suke a waɗansu wurare na Lagos irin su Ikeja, su Agege da sauransu, sai wani lokacin masu su gaya ma ai kwana suka yi akan hanya.
La hawla wala quwwata illa billah.
An samu wata matsala ta rashin motsawar motoci akan hanya. Lagos Lagos tsohon labari ne wannan, kowa ya san wannan.
Kowa ya san da wannan, gaskiya ne ƙwarai.
To da dai ban samu wannan matsala ba, to sai hankali na ɗan kwanta.
Na'am.
Kuma abubuwa da aka ta dai na ga dai ina da abubuwa, wato ina shiga harkar tattalin arzikin ƙasa yadda ya kamata.
Na'am.
Kuma a Lagos akwai hedikwatar ƙungiyar wato masana'antu, wato da ake cewa MAN, Manufacturers Association. Akwai hedikwatar NACCIMA, kuma akwai hedikwatar ƙungiyar ma'aikata wato NECA, Nigerian Employers Consultative Association. To sai zamana kamfani na ta sa ni nake wakiltar su a duk waɗannan kamfanoni a ƙungiyoyi.
Na'am.
Saboda haka ina ta zuwa meeting ba ji ba gani, kuma duk inda muka je meeting ɗin waɗansu abubuwa ne wanda za su suka shafi ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka muna tunanin mu ya canja. Maimakon kai ma'aikacin kamfani kawai, sai kuma ga waɗansu abubuwa wanda suka shafi Najeriya wanda za ka iya ba da gudummawa a taimaka wajen tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaban mutane.
Na'am. A cikin irin waɗannan ƙungiyoyin manya na wato harkokin masana'antu duk da kake zuwa, wataƙila ma ya kamata a ce mu san irin gudunmuwar da aka bayar a wannan gurin, saboda akwai abin da za mu ɗora da shi bayan wannan tambayar, saboda abin da muke gani tsari na irin waɗannan masana'antu shi kansa kusan ma iya cewa wani abu ne da shi ma in aka ɗauke shi wani abu ne da ƙasar nan ta samu koma baya a kansa, har ma ya zama na mutane suke mana ko ake ganin cewa kamar komai shigowa muke da shi. Wannan za mu yi wannan maganar, amma wace irin gudunmawa aka dinga bayarwa a wannan lokaci wanda za mu ce wannan ai namu ne mu ma ya ba da gudunmawa?
Eh to ai ni a gaskiya ban saba da wato busa kakaki na ba. Abubuwa ne wanda aka yi ina wakiltar kamfani da sauran wakilai na kamfani daban daban daban. Haka muke haɗuwa mu ɗauki matsayi akan abu.
To.
Kamar gwamnati za ta sa haraji kan wani abu ko kuma ta riga ta sa wanda bai dace ba, ko kuma wata doka wadda gwamnatin Lagos ko gwamnatin tarayya za su yi wanda zai shafi ci gaban mutane ko ci gaban harkokin saka jari. To waɗannan duka sai za mu sa baki lokacin da ya kamata mu sa baki.
Na'am.
Haka kuma muna da kyakkyawar alaƙa da ƙungiyar ma'aikata. Saboda haka duk inda za a yi, ina cikin ƙungiyar da in za a yi zauna da jam'iyyar wato 'yan ƙodago ta ƙasa, a lokacin NLC ita ce kaɗai.
Haka.
Kuma za mu zauna da su a tattauna kan wani abu wanda yake damun su, wanda suke barazana ko za su tafi yajin aiki idan abun bai, to mu ko da yake ba mu ne masu laifin ba. Gwamnati ta yi musu laifi, amma idan an tafi yajin aiki kowa ma zai tafi yajin aiki.
Haka yake.
Kaga za a rufe hanyoyi, za a rufe kamfanoni, za a rufe gidan mai, za a rufe da sauransu. Zai shafi kowa da kowa. Amma mai laifin gwamnati ce. Saboda haka mukan zauna da su mu dubi yadda za a yi kuma mu shiga harkar, kuma in ya kai mu rubuta wa gwamnati mu nuna musu cewa mu muna tare da abin da su suka ce. In son samu ne a samu a yi sulhu kada a yi tafi yajin aiki. Domin idan an je yajin aikin nan ba haka kawai ake zama a gida ba. Ɓata gari suna samun dama su fito su yi tasu ɓarnar, su kuma su ba su ma da aikin yi. Amma idan aka ce ana yajin aiki, sai su fito kan titi suna 'yan ƙwace ƙwace haka da 'yan buge buge haka wanda ba zai kawo zaman lafiya ba.
Haka za su zo su sai. Haka ƙwarai da gaske.
To akwai irin waɗannan. Sannan akwai waɗansu ƙungiyoyi irin waɗannan kuma suna da kamar su ne yawun ma'aikatan Najeriya ko yawun mutanen Najeriya ga fuskantar waɗansu abubuwa na ƙasashen waje. Majalisar Ɗinkin Duniya tana da ƙungiyoyi daban daban, waɗansu irin su UNDP, irin su UNESCO, irin su ILO da sauransu. Suna ɗaukan waɗansu matakai na kan waɗansu abubuwa wanda suke so ƙasashe su yi. Sai ƙasashe sun sa hannu, wato ratification, abin yake zama doka.
Haka.
To kuma sai ya zamana Najeriya tana baya, kowa ya sa ita bata sa ba, amma kuma abin ya shafe ta, kuma gashi abin da ake yi ɗin, abin da kowa yake kuka da shi ɗin gashi Najeriya ma suna kuka da shi. To mukan sa baki a wurin waɗannan. Kuma lokacin da wato ake mulkin gwamnatin Abacha, akwai hukuma wadda ake cewa Najeriya wato da wato ƙungiya ce daga da take ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen Najeriya. Wato wata ƙungiya ce wadda take haɗa kan Najeriya da ƙasa kaza Nigeria India, Nigeria Russia, Nigeria Poland, Nigeria UK da sauransu. To wannan ƙungiya tana da wakilci, wato NACCIMA tana da wakilci.
Na'am.
So ni nake wakiltar NACCIMA a wannan ƙungiya.
Masha Allah, alhamdulillah.
Haka kuma wajen idan za a yi wato tsari na sa albashi na ƙasa, wato minimum wage.
Haka.
Na wato NECA tana da wakilci a ciki. Wanda aka yi, wanda aka sa wato albashi maƙanƙanci wato na naira 18,000.
18,000.
Ina cikin wannan kwamiti wanda mai shari'a Justice Alfa Belgore ya yi chairman. So ina cikin wannan kwamiti na aka yi wannan tsarin.
Masha Allah.
Yar'adua ne ya ƙaddamar da mu, kuma muka ba da rahoton mu ga Jonathan, domin Yar'adua ya mutu kafin mu gama.
Kafin a gama haka.
Abin da ya faru kenan.
To masha Allah. Lallai kam an sami kyakkyawan wakilci na yadda aka yi abubuwa, gashi har ma a fakaice ko mu ce ta wani ɓangaren kuma ya zo ya tallafa wa al'ummar ƙasa baki ɗaya. To bari mu koma kan shi harkar aikin, ko kuma mu ce samar da masana'antu ko ayyukan masana'antu da irin tallafin da suke bawa tattalin arziki da ma ƙasa baki ɗaya. Kusan mu ce wata ko wani ɓangare ne da waɗanda ba su samu aikin gwamnati ba, ko waɗanda ma suke da sha'awa kurum ba ma sun nemi aikin gwamnatin ba, nan suke tafiya ana ɗauke wa gwamnati ayyuka da yawa ko wasu abubuwa na sauƙi waɗanda al'ummata ga sanan suna aikin da kuma yake sarrafa wani abu da ake amfani da shi kuma tattalin arziki ya samu ci gaba. Bari mu dubi Najeriya, mu dubi irin kaifin fikira da basirarka da kuma irin inda ka shiga daban-daban a ɓangarorin su masana'antu. Ma iya cewa Najeriya, me yasa ake samun koma baya a harkar sarrafa abubuwa, misali tun daga lokacin da kuka fara aiki har zuwa ma iya cewa wannan lokaci da muke ciki?
To abubuwan dai suna da yawa. Amma a taƙaice, wato duk inda aka samu ci gaba a ƙasa, gwamnati ce a kan gaba. Domin gwamnati ce take zuwa da tsari, abin da ake cewa policy. Wannan matakai wanda in an bi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kuma masu sa jari, wannan tsari ne yake sa hankalinsu ya kwanta, su ce in sun je ƙasa kaza sun sa jari ba abin da zai same su, za su samu ci gaba. To amma idan ya zama na yau a ɗauka, ana ɗauka kuma a ce a sauke. To abin da yake da matsala kenan a Najeriya.
To a ɗauka a sauke.
A ɗauka a sauke tun ba a yi tafiyar ba, ba a je ko ina ba.
To kamar yaya?
Wato a sauran ƙasashe inda aka damu, babu abin da gwamnati ba za ta yi ba domin ta kwantar da hankalin masu sa jari su je wannan ƙasar. Duk wanda yake nazarin al'amura yadda duniya take tafiya, za ka gani abin da yake faruwa kenan. Yanzu da ake rigimar ƙabilanci tsakanin 'yan Rasha da 'yan Ukraine, ni ban ɗauka wani yaƙi ba ne, ƙabilanci ne kawai.
Wato ƙabilanci ne.
Eh, wato kaman Hausar Kano ce da Hausar Zaria.
To.
Da mutanen Ukraine da mutanen Rasha. To amma da baƙi suka shigo, Iblisai suka shigo, wanda suke da wani tsari nasu na daban, Turawan ƙasashen yamma. Shi ne yanzu abin ya zama abin da ya zama. Saboda haka za ka ji ana cewa wai waye ya janye jarinsa daga Rasha, waye an ce kada a sai kaza daga Rasha. To ainihin sanda Rasha take waccan Rasha ɗin, wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar Soviet, wato ƙungiyar gurguzu ta Rasha, wanda a lokacin nan ƙasashe 16 ne, amma yanzu sun zama ƙasashe 16. A lokacin nan ai ba ruwanta da kowa, ba wanda yake zuwa yana sa jari a wurin. Su ƙasashen yamma da suke 'yan jari hujja sun ce ai mulkin gurguzu ake yi, ba za su je ba. Amma da wannan Rashan ta tarwatse, wato wannan USSR ta tarwatse, ta zama Rasha, su Ukraine nan, su Belarus, su Tajikistan, Uzbekistan, Kazakhstan da su Armenia da sauransu. To waɗannan mutane sai kuma suka ruga, dama ta samu, sai suka je suka sa jari. Har ita kanta Rasha ɗin, kamfanonin su Coca-Cola, su duk kamfanin da ka sani na ƙasashen America ɗin suka je can, wanda da kuwa suna cewa ba wurin da za a amince da shi ba ne. To na dama tana nan. Saboda haka ita Najeriya, yadda muka zo muka samu Najeriya muna yara, in ka ɗauki Kano kawai, a lokacin nan Bompai Shine wurin kafa masana'antu. Sannan babu Sharaɗa.
Lokacin ba Sharaɗa ba.
To a Bompai ɗin nan babu abin da ba a yi.
Na'am.
Saboda haka abubuwan da ake shigo da su yanzu a ƙasar Najeriya da yawansu da a nan ake yi. Kuma a sauran ƙasashen Najeriya da aka fara mulkin Murtala aka shigo, wato tun lokacin mulkin Gowon aka shigo da kamfanoni a ƙasashen waje masu haɗa mota. Da muna da kamfanoni a nan ba amma ba haɗa suke yi ba. Amma dai masu haɗa mota guda shida. A nan Kano akwai Fiat. Sauran suna waɗansu wurare irin su Fijo a Kaduna da sauransu.
Haka.
To duk waɗannan abubuwa in ana yin su a ƙasa ba sai ka shigo da su daga wani wuri ba. Saboda haka ana shigo da abubuwa, kamfanoni a nan Kano suna yin abubuwa wanda ma'aikatan mutane da yawa suna da aikin yi. Idan ka je Bompai, wato a lokacin nan ba motoci kamar yanzu. Duk inda ka zaga titunan Bompai za ka ga tarin kekuna wajen 1000 a wani wuri. Ma'aikata ne suka shiga aiki wannan suke aiki a wurin.
Suke aikinsu a kamfani. Haka.
Idan lokacin cin abincinsu na rana ya yi, za ga kamar kasuwa ce a ƙofofin kamfanoni daban-daban daban.
In suka fito.
Duk inda ka zaga a wannan wurin da ake cewa Bompai ɗin nan, wanda yanzu babu kowa a wurin.
Subhanallah.
Titunan ma har sun fara mutuwa. Da jirgin ƙasa ne yake zuwa yana kai kaya wannan kamfanoni. Da Bompai za ka ga layin jirgi, za ka ƙetara shi ko ina za ka ga ya tafi. Manya-manyan kamfanoni tun daga Lagos in an ɗauko kaya daga tashar jirgin ruwa ba zai tsaya ko ina ba sai kamfani a cikin Bompai. Nan za a ajiye musu kayansu. In jirgin kuma zai koma ya ɗauki ƙiraga da su gyaɗa da su auduga da sauransu ya tafi da su. To duk waɗannan abubuwa sun ɓace sai tarihi.
La ilaha illallah.
Kuma da aka zo aka fara mulkin soja, Babangida ya ga ya kamata a je a sami rance daga abu da cewa wannan ƙungiya ta ba da rance lamuni ta duniya. To IMF ita kamar Iblis ce. IMF duk inda ta zagaya za ta bar wani ɓarɓashi na Allah wadare.
Subhanallah.
Kuma in ta sami ƙasar da ba ɗa'a, to wannan abin ya fi bala'i. Domin ita IMF abin da yake faruwa shine, wato so kake karanci wani abu daga Bankin Duniya. Bankin Duniya sai su ce a'a, ba za ka yi nan ba, ma tsammanin za mu iya ba ka rance sai ka je an tace ka daga ƙungiyar abokiyarmu.
IMF.
Saboda haka IMF sai ta yarda da kai tukun. Ita kuma IMF in an zauna da ita za ta yi maka, wato in na ce kai ba ina nufin kai ɗin nan da muke magana.
Ƙasa kenan.
Kai shugaban ƙasa na ƙasa kaza.
To.
Za a nuna maka kuskuren da kuke yi, ya za a yi in ka ɗauke kamar Najeriya, ya za a ƙasa mai tasowa irin ku, ku sa kuɗin ku ya sama da yawa har ya zo ya wuce dala ko ya daidai da dala. Ai in kuna so mu sa mutanen mu su zo ƙasar ku su sa jari, ku rushe dala a naira ku, ku mai da ita ƙasa ƙasa domin mutane, wato ta baiwa mutane sha'awa su zo su sa jari. Wato in sun zo da dala ɗaya ta sai musu abu da yawa, maimakon a ce naira da dala daidai suke. To shi wanda ake gayawa saboda ƙidahumanci ko kuma son kai ba sa tunanin wannan, sai su ɗauka ba laifi ba ne. Kuma IMF ta gaya maka kai shugaban ƙasa cewa kana ɓata mutanenka, kana ba su takin zamani mai arha, shi yasa manomanka ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Ka sa masa kuɗi su saya da tsada nan su girmama shi, sa ba shi daraja. Kana ɓata kuɗi, kana ɓata iyaye, kana ba su makarantu, kana ba su makarantu ilimi kyauta. Ai ƙarfin arzikinku bai kai ku ba da ilimi kyauta ba. Iyayen ma shi yasa ba su da ko yaran sun je makaranta ko ba su je makaranta ba su damu ba, domin ba su sa jari a cikin karatunsu ba.
La hawla
So kai kuma abin nan shugaban ƙasa, kai kana da mulki, kana da ai wannan abu ne mai sauƙi wanda zan iya yi. Saboda haka sai a ƙyale ka kawai, da sai a saka ma ragamar. Sannan a duba kuma cewa ka hana a shigo da kaza kaza ƙasarka. Abu kaza da abu kaza abu kaza kun sa doka kada a shigo da shi a ƙasarku. Ai in kuna so mu daidaita sai a shiga wato Kasuwanci na wato sabuzarce na kasuwanci. Wato ka buɗe kan iyakokinka, kayan ƙasashen mu ya shigo ƙasarku. Domin haka ne za a samu abin da ake cewa free trade. Saboda haka wannan kaya na ƙasashen da suke nufi, ka buɗe ƙasarka, kayan mu Turawa, mu Faransi, mu Ingila, mu Holland, mu Jamus, mu Denmark, mu Sweden, mu Italy, kayan mu su shigo ƙasarka, kar a musu takunkumi. Da haka za mu amince da cewa yanzu da gaske kake za ku tattalin arziki, tattalin arzikin kuna so ya ci gaba. To abin takaici a nan shine su in kayansu ya shigo, kai kuma naka ba za su yarda su je can ba.
Da ba wai ban gishiri in baka wanda za a yi
ba za ta yi ba. Ai abin nan sabbin zace ne, layi ɗaya ne ai.
To.
Ai inda alƙiblar su take ba nan taka take ba. Amma dai ai da za a yi ɗin kenan. Saboda haka a turance akwai abin da ake cewa subsidy, wato kaga an cire subsidy. Dan me za ka sayar wa mutane mai mai sauƙi? Aka kawai su dinga yawace yawace na ba gaira ba dalili.
Ikon Allah. Mu da ƙasar mu sai mun kun ba mu lissafi.
Eh to, haka za su gaya ma cewa kana ɓata mutane. Domin kamata su dinga sayan abin nan da tsada domin kuɗi, gwamnati ta samu kuɗi na kashewa. Wa duk abin da ka sani yake da arha su a wurinsu, su can a ƙasashensu ba abin da ba za su yi ba su faranta mutanen su rai. Amma kuma kai da yake an ce kai ka zo daga ƙasa mai tasowa. To in kana so ka taso ɗin, in ka tashi wa ina za ka ne? In ka tashi ai so zuwa za ka yi ka samu ci gaban kai kai daidai da su.
Wataƙila ka dinga goga ka faɗa
To bari a ɗan buga maka wani ɗan abin nan, wata guduma a kanka, a rage ma tsawo. Saboda haka sai ka ji ƙasa ta yarda, sai a zo. To amma da yake mutanen Najeriya da 'yan Najeriya sun ce Allah wadare, su ba su yarda da wannan tsari na ba da lamunin IMF ba, saboda sun san masana a lokacin sun san da wannan. Da muka je muka yi wani tarin, wato taro a Jami'ar Ahmadu Bello a nan Kongo, domin mu wato mu la'ana ga tsarin IMF da sauransu. Gwamnan soja ya tura 'yan sanda daga Kaduna suka je suka watsa mana hayaki. Aka kore mu daga ɗakin taron. Su Dr. Marigayi Dr. Bala Usman da irinmu da a lokacin. To haka abin yake. Saboda
haka hango rashin nasarar abu.
Eh, mun gaya musu IMF wannan tsarin da ake bi, wannan abu da ake kira, to amma dan tsoro, tunda mun nuna muna wato muna abin nan ƙalubalantar wani abu.
ƙalubalantar
Gwamnati sai ta fito da labari sai ta ce ai ba IMF ba ne, ita ba ta karya IMF ba, wani abu take yi wai shi tsarin daidaita daidai, wato kamar a daidaita sahun tattalin arziki, wato SAP, Structure Adjustment Program, wai shi take yi, wai ba IMF ba ce. To wannan wato wani abu ne na bambancin 12 da kuma dozin shi ne kawai.
So abin ko 200 da mai
yawa, to abin da ya faru kenan. So karɓin wannan IMF ɗin nan shine ya rushe naira, wadda har yau muka kasa saninta ina ta nufa. Wannan shi rushe shigo da waɗannan abubuwa, shi rushe abubuwan da muke yi a nan, domin wanda ake kawa daga can ɗin mutanenmu a tsarinsu na tunani, wato wani abu na waje yana da nagarta, su nasu na gida yawa sun saba da shi, saboda haka suna da na waje.
ba shi
Kafin a ce mai wannan sai ga kayan waje sun mamaye komai da komai, sai ga kamfanin suna rufewa domin ba za su iya yin gasa, abin da ake yi din a nan ba zai gasa da wancan ba wajen arha da wajen maybe nagarta. Saboda kamfanoni daban-daban, ko a Kano suke, ko a Ikeja ake yin su, ko a Port Harcourt ne, ko ma ina ne, ga wannan kamfanin sai ya mutu saboda ba kasuwa.
Subhanallah.
Sai ya zama na karatu ya fara tsada.
Haka.
Maimakon a zauna ce kawai shikenan jami'a a Bayero University ko a Ahmadu Bello ko a jami'ar Maiduguri, ga wani kuɗi da suke biya na kwana a makaranta da kuɗin makaranta ɗan kalilan, an ninka shi sau biyu ko sau uku.
Haka.
Ɗalibai su fito su yi zanga-zanga su ce ba su yadda ba, a watsa musu hayaƙi, barkonon tsohuwa. Wanda suka yi laifi da yawa a kama su a kulle su. In an kama su me ake sa musu? Ankwa ake sa mutum an kama shi. To wa yake yin ankwa? Wa yake yin barkonon tsohuwa?
Haka ne. To Daga waje ake shigowa da shi.
Kaga su suke To wannan, to su suke yin wannan abu. Saboda haka in ba a zauna lafiya ba za su yi ciniki.
To komai la haula wala quwwata.
Duk wannan yaƙe-yaƙe da ake duniya, mu ne muke Allah wadare saboda tunaninka na ɗan adam da jin tausayi. Su kuwa duk abin da kaga sun faɗi a fili ƙarya suke yi. Su buƙatar su ce ta biya, domin in ba an kawo tashin hankali ba, wa yake neman harsashi? In ba an kawo tashin hankali ba, wa yake neman jirgin saman yaƙi? In ba an kawo tashin hankali ba, wa yake neman jirgin ruwa mai sarrafa a na'ura da ake cewa submarine? In ba a kawo tashin hankali ba, don me za ka ɗauki mutane da yawa soja?
To.
In ka ɗauke su, kaga za ka yi musu uniform, za ka yi musu abubuwa wanda duk a ƙasashen waje za a nemo su.
Na'am.
To ba mu muke waɗannan abubuwa ba. Saboda haka su a wurinsu duk inda suka ratsa sai sun bar ɓarna a wurin. So saboda haka mu a matsayin mu na ma'aikatan kamfanoni a lokacin nan da kuma wanda muka san mai tattalin arziki ke nufi.
Haka.
A to abubuwa ne wanda suke kana ji kana gani ga ɓarna ana yi amma ba ka da maganinta.
La haula wala bacin kuma wataƙila kai ka san yadda za a bi, hanyar da za a bi a samu magani.
To abubuwa ne ga su nan, in ka faɗi ba za a ji ba, in ka domin su waɗanda suke kan gaba ɗin su an riga an hure musu kunne. Su sun ɗauka abin da suke tsakaninsu da Allah gaskiya suke, amma ba su sani ba shaiɗan ne ya gifta. Kamar da ne a da can muna yara, sai a waye gari kawai sai wani yaro kansa ya ɗan samu kamar wani ɗan kwabo ba gashi. Sai a ce Iblis ne ya Yawa.
masa aski ba? Haka ne ƙwarai da gaske.
To duk shugaban da Iblis ya masa aski baya ganin waɗannan abubuwa laifi ne. Domin shi a gurinsa yana nema ya kawo, yana so ne ya kawo zaman lafiya, mutane su bi layi domin gwamnati abin da take so. To ita kuma gwamnati ta jama'a ce.
Haka yake.
Duk abin da gwamnati za ta yi ya zama na jama'a take so ta faranta wa rai. Waɗannan jama'a ɗin da ake mallaka ba waɗansu dillalan asara ba da suke waje. Suke da abin da kuke cewa remote control.
Haka, wanda suke sarrafa ƙasar daga nesa.
Ga ƙatuwar talabijin a ɗakin ka amma kana daga inda kake nan kake canja tasha.
Haka.
Saboda haka shugabancin ƙasashe na masu tasowa a yanzu halin da ya samu kansa kenan.
La haula wala quwwata illa
Shugabanni ba su da bakin magana sai yadda aka yi musu kuskus a Washington ko a Paris ko a London ko a wani wuri. Kuma duk abin da waɗannan mutane suka faɗi shine gaskiya, mu abin da muka faɗi ba gaskiya ba ne. Ba mu san me muke ba, ba mu san maganar da muke yi ba.
Wani shugaba ya taɓa gwada kusan ma iya cewa ko dai ba ta kai tsaye ba yanke alaƙa da irin waɗannan wato ƙasashe na ƙetare a lokacin mulkin soja, wanda ake ta ganin cewa ba a kyauta ba ko ba a yi daidai ba na a ce an dakatar da alaƙa da su saboda wata buƙata shigin irin wanda ka lissafa mana a yanzu da ba a biya ba, musamman ma iya cewa tsohon shugaban ƙasa marigayi Sani Abacha, wanda ya ce ya yanke ma aka ce an fitar da mu daga ƙungiyar Commonwealth, wanda kuma aka ci gaba da hulɗa. Najeriya a iya cewa to dai an yi kuka, amma dai a yanzu a yanayin da muke ciki in aka duba baya sai a dinga ganin ai ma gwanda wannan lokacin da abin da yake faruwa a wannan lokacin a yanzu. Ina ga wataƙila akwai yadda mutane ya kamata a ce su gane wannan tsarin, tunda harka ce da ta kusan ita ɗin ce kusan muke tattaunawa a yanzu.
Eh to haka magana take. Wato ai an daɗe da farawa.
To.
Kaga tun 1955 wato ƙungiyoyi ƙasashe da suka fara samun 'yanci irin su India, su Nehru, har aka zo kansu Kwame Nkrumah, su Cheddi Jagan na Guyana da irinsu. Suka je suka haɗa ƙungiyar da ake cewa wato 'yan baruwanmu.
Haka.
Aka yi taro a Bandung ta Indonesia. To wayannan mutane, wannan ƙasashe su suka fara yin wa'azi cewa in ana so a zauna lafiya, mu ya zama na ba ma bin Rasha, ba ma bin America. Wato muna zaman tsaka-tsaki domin mu mallaki abin da yake gabanmu, mu yi maganin matsalolinmu da kanmu, ba sai an ba mu umarni daga wani wuri ba.
Premier Radio. Nagari na kuwa.